Haka zalika idan siyarwa za ka yi, mun yi bayani yacce za ka siyar, yacce za ka yi transfer ɗin kuɗinka daga funded account zuwa a trading, daga trading account zuwa main account, wato inda za ka zo ka yi P2P ka siyar. Already da ka zo ka riga ka saka bank statement ɗinka na kuɗin da za a tura maka. So idan ma baka saka ba already, idan ma ka manta baka saka ba ko me, za ka zo ka taɓa nan gurin. Ka ga nan gurin da aka sa ɗigo ukun nan, za ka iya zuwa ka taɓa shi, zai fito maka a nan gurin. Sai in kana taɓa gurin, zai nuna maka gurin payment method, sai ka je ka yi adding payment method ɗinka idan har baka saka ba. Sannan nan gurin idan za ka yi payment method ɗin, zai iya hargitse maka wani sa'in ko kuma ya koma USDC. Ka gani, sai ka ga ka kasa ganewa, kai baka ga naka ba irin na kowa ba. To da ka zo nan gurin kan USDT ɗin nan, nan gurin da na zagaye, so da ka zo nan gurin sai ka ɗauka ka tabbatar yana kan NGN, sai kai searching NGN because kai naira za a tura maka tunda bankin ka naira account ne. Da ka taba zai synchronizing, zai koma bangaren NGN. Sai ka zo ka duba, ka ga nan duk manya ne, daga nan 500,000 zuwa miliyan 50. Sai kai ƙasa, kai ƙasa, sai ka nemo misali na daidai kuɗin ka. Kai za ka P2P ne na naira 15,000 na sai ko 5,000. Ka ga wannan 15,000 a, amma kuma za ka ga farashin naka idan da yawa za ka siyar ya fi sama. Wannan zai siya 740. Sannan ka ringa duba percentage kamar yadda na duba na gaya maka. So let's say misali za mu sayar da 15,000. So wannan za mu siyar da 15,000. Sannan yana biya ne da bank transfer. Ka tabbata idan za ka yi payment, akwai wanda in ka je payment wasu da kati no MTN za a tura maka na kuɗinka, kuma wallahi sai ka cika masa. Ka tabbatar ka duba bank transfer irin wayannan, kaga irin su Kuda ko PalmPay a buɗe ko kuma OPay, ko kuma an nuna maka alamar kati, wata kan bank transfer kenan. So wannan za mu iya trading da shi, ya yi trading kwa 6,000, sannan yana da 97%, sannan zai siya a farashi mai kyau 740. Wannan farashin ya yi daidai. Sai mu danna sell. Misali ni idan misali ka turo abinka, da ka zo danna sell, let's say kana zuwa nan gurin za ka saka all in amount din duka za ka sayar. Ni yanzu ba zan siyar ba, siyarwa zan yi ba. Ko kuma a nan misali kai ba rubuta ka kawai kana so ka ce kai dala 20 za ka siyar. Misali kai dala 20 za ka siyar, kaga zai tura ma 14,000. To wannan ya minimum. Misali dala 25 za ka siyar, kaga zai tura ma 18,000. Kawai sai ka zo ka sa sell now. Kana sanna sell now, pejin zai buɗe. Da pejin ya buɗe, za ka jira sai ka ga kuɗin. Idan ya tura maka kuɗin ga cikin account, zai ɗauki bankin ka wanda ka saka a wajen bank statement, a wajen bank transfer ɗin da ka payment method ɗinka, zai tura maka. Da ka ga alert, kai kuma za ka ga wani guri. Misali da ni nan ba zai danna ba saboda abun ba practically na yi shi ba. So page ɗin da ya buɗe ma, za ga wani ya ce maka "Release, I have received the payment." So shikenan, za ka sa password ɗinka, shikenan ka yi masa releasing. Insha Allah successfully zai tafi. Amma ina wani ɗinka, ka tabbatar idan ka P2P ka ga kuɗin, ka gan su ra'ayil aini a cikin account ɗinka, sannan ka cika, sannan ka saka yi wa mutum release ɗin tokens ɗinsa. Wannan shine a takaice.